Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, alhamdulillahi, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu birni da ƙauye da duk inda muke kewayawa a harkar wasan damben gargajiya. To alhamdulillahi, har ila yau da ina cikin wannan gari na garin Benin, kuma a yanzu za ku gani da shahararren wato tsohon ɗan wasa wanda kuka sani shi, duk wanda ya gan shi yanzu zai gane shi, sai dai ya ce a wannan lokaci zai ga uwa ya canja ya yi ƙiba, ba za a gane shi ba, wato Sunusi Ɗan Auta na Arewa. A wato Sunusi Ɗan Auta na Arewa, a kwanaki can baya kun taɓa jin mu da shi a Katsina, a lokacin ma dai ba mu sami yadda muke so ba, mun ɗan tattauna hira da shi. To amma yanzu a wannan lokaci in Allah da za mu shiga sai mu ɗan tattauna da shi, mu ɗan taɓo wasu abubuwa a baya wanda muka san da su da wanda ma ba mu san da su ba, wanda za mu ɗan tsunkuro shi, aƙalla dai mu samu kamar minti 20 in Allah da za mu ɗan tattauna hira da Sunusi Ɗan Auta na Arewa wanda kuke jin mu da shi. To masu saurare, kafin mu ce komai yanzu za mu fara jin Sunusi, bakin Sunusi, duk da dai wasu sun san inda aka haife shi, wasu kuma ba su sani ba. To yanzu za mu ɗan miƙa masa Sunusi, masu saurare za su so su ji inda aka haife ka da kuma inda kake.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yawwa Musbahu, ni an haife ni, ni haifafen cikin garin Katsina ne. An haife ni a garin Katsina.
Na'am.
Eh, na tashi a cikin garin Katsina kuma.
Na'am. To a Sunusi Ɗan Auta na Arewa, da yawa wasu a yanzu wanda za mu ce sababbin 'yan kallon dambe ne za su ji a da ana Sunusi Ɗan Auta na Arewa, kuma a wannan lokaci za su taso su ji wasu da yawa kamar waɗanda suka taso da yawa za su ga cewa za su ji a labari ana Sunusi Ɗan Auta na Arewa, amma sai dai a yanzu za su dinga tambaya cewa ya yi damba da ko kuma ba irin ba su ga tsohon dambansa ba a wannan lokaci. Ko Sunusi zai gaya mana a wani gari ya fara dambe?
Na fara dambe a cikin garin Katsina.
To a cikin garin Katsina, ko Sunusi zai iya riƙe mana da wa ya fara yin dambe?
Eh, dambe na na farko gaskiya da abokina na fara yin dambe.
Waje kenan?
Aminu Shagon Mahaukacin Tica, kuma ɓangaren mu ɗaya. Saboda a wannan lokacin mu a Katsina akwai Kudawa, amma mu mafi akasari in dai an je Katsina camaye ake. Damben da ake ce ma camaye shine Jamus ya damba da Jamus, kuma yana iya yi da Kudawa. Eh, to ni na fara damba a damben camaye ne, amma ni Jamus ne gaskiya, amma kuma da abokina na fara wasa.
Gaskiya ne.
Daga baya ne muka zama abokanai.
Kuka zama abokanai kuma kuka dawo baka wasa.
Eh, tun da ɓangaren mu ɗaya ai. Eh.
Gaskiya ne. To Sunusi, alhamdulillah, da yawa mutane za su ga cewa kamar yanda a da ake fafata wasan dambe a Najeriya, ko mu ce ku amma za mu kira ku a mazan baya, ko mu ce baya bayan tsakiya tsakiya kafin ku je wa'incan misali manyan na ƙasa. Kun bubbuga dambe da yawa, kuma a lokacin da kuke dambe mutane da yawa suna ganin cewa dambe yana da tarbiyya a kan yanzu. Ya Sunusi zai kwatanta mana tarbiyyar wannan lokacin da suke dambe da wannan lokacin da ake ciki?
Eh, to a wannan lokaci gaskiya muna da iyayen gida waɗanda muke musu biyayya, wanda yanzu kuma aka samu saɓanin haka. Saboda yanzu za ka ga ɗan dambe ba biyayya ba abin ga da kawai ai ko so kake ma duniya ta san ka, dole ne sai ka yi biyayya, sai ka bi na gaba da kai. Sannan akwai iyayen gidanmu manya-manya 'yan dambe wanda muke masu biyayya, za su sa mu aiki mu yi, ba abin da za su samu mu kasa yi. To amma yanzu kuma sai ka ga tsakanin yaro da ubangida ma ana challenging.
Gaskiya ne. To Sunusi, misali akwai wata maganganu da ake cewa kamar ɓangaren Jamus da Kudu za ka ga a filin dambe gaba ce, kuma idan an fita za ka ga a haɗe a yi zumunci, a ci abinci tare, a ci wannan lokacin. Ko Sunusi a baya yana da wannan alaƙa, misali mu ce da Kudawa ko da Gurmaɗa?
Eh, ina da alaƙa, ina da good relationship da su.
Na'am.
Amma ni duk alaƙata da kai ba za ta hana ni damba ba. Saboda gaskiya ni ina da abokanai da yawa wa'anda in ka ga dai abokina kana abokina ba ma damba da kai, to maybe kilan kai ba a san ka ba, amma in an san ka za mu yi abuta a waje, amma mun je gidan damba za mu yi damban mu. Eh, amma in an tashi ni ban da wani aboki wanda zan ce wannan wai abokin gaba ta, a Ni abin da na ɗauki dambe business. In kana yaro ka kama ni ko kana abokina ka kama ni, duk ba zai ban mamaki ba, saboda ni ma abin da nake yi ne.
Gaskiya ne. To Sunusi, da yawa wasu zaka gani a dambe, za a ce idan an zo ana yin dambe da su, za a dinga kamar dakanni da ka ko amarya da amarya, an ce wannan jarumta ce. Amma an ga Sunusi gashi har ya gama dambe, wani in ba sani ba ba zai ce Sunusi ya yi dambe ba, saboda za ka ga da yawa wasu wanda sun gama dambe za ka ga fuskar su ta lalace ko ta abin nan. To ko Sunusi ko ta hikima ne wacce ta sa gashi yanzu ka yi dambe lafiya ka gama, wani ma in ya ganka in ba a tarihi ba ya ji cewa Sunusi ya dambe ba zai sani ya dambe ba?
Na ɗaya, kaga shi dambe yana da wasu abubuwa. Ya kamata a ce in kana dambe ka iya dambe. Ai akwai dambe, akwai iya dambe kuma. Za ka ga kun taso ko a sahunku kun taso, wannan yana da dambe amma bai iya dambe ba. Wannan kuma ya iya damben kuma ya iya damben kuma yana da damben. Eh, sannan kuma akwai wasu abubuwa da in ka yi biyayya za ka iya samun su. Kamar ko da ana dukan ka a fuska, watan wannan taban ba za ka same shi ba sosai. Sannan kuma abin da ya hadda iyawa gaskiya. Ka san zuwan hannu, ka san lokacin kauce mai. Don ni ko lokacin da na dambe gaskiya ina iya mu haɗa ƙafa da kai. Za ka iya yi man naushi 10 ma baka samun ba. Kuma ga ƙafata ga taka. Ƙafata ma cikin taka take. Amma za ka iya yi man naushi 10 baka same ni ba. Eh, akwai hikima. Sannan kuma dama ka san an ce duk wanda ya biyayya, duk abin da ka sa na ci za ka iya shi.
Gaskiya ne.
Ka san akwai wasu wa'anda suke cewa ai wane ya iya keke har sakin kai yake. To dan ba ma in ka iya shi har sakin kan shi kake.
To Sunusi, za ka kwatanta jarumta wanda za a ce a to a ta amarya ana tura kai kowa da ke kowa, ya kake ganin wannan damban da kuma wannan na hikima?
Yawwa, wannan dambe jarunta ne wannan, ba ma karamar jarunta ba. Amma ni gaskiya ba zan yi wannan. Eh, zan yi, akwai lokacin yi. Ai kana cikin damben ma akwai duk hikimarka. Akwai lokacin da dole ne sai ka tsaya, sai ka kashe kawai an yi amare. Eh, za a yi, amma na san cewa lallai lallai sai na yi timing ɗinka, na san cewa ni zan iya samun ka, kai ba za ka same ni ba.
Gaskiya ne. To Sunusi, misali mu juyo ɓangaren kudu, mu ɗauko wani jarumi guda ɗaya, kamar mu ce Jafar Kura. Wanda Jafar Kura dai da yawa mutane sun san Jafar Kura ya yi tashi kuma jarumi ne a ɓangaren harkar wasan dambe. A wannan lokaci yaya Sunusi zai kwatanta mana jarumtar Jafar Kura a wannan lokaci da kuke dambe?
Shi wani ai Jafaru wannan shi jaruntar shi a bayyana take. Jafaru jarumi ne. Jafaru bai da tsoro. Namijin duniya ne. Ka gane? Saboda Jafaru ba ma ka haɗa shi da irin 'yan damba na yanzu. Ba ka iya ba ka haɗa su. Saboda shi jaruntar shi wannan ta daban ce. Sai dai in ce mai kaman ka san akwai gifted abu wanda shi baiwa ne wannan abin nashi.
Naturally Allah ke ba mutum.
Yawwa, to in Allah ya baka ita wannan baiwa kawai ka same ta. Jafar dan damba ne na kirki kuma jarumi. A gane? Don kamar yanzu zan iya cewa ba ma a iya mai da irin jarumai irin su.
Irin sa wannan lokaci.
Eh.
To mu jiyo ɓangaren arewa naku, ko dai da yake daidai da na ji cewa a baya baya akwai jaruman naku da za a ce wai akwai wasu wanda ana cewa an musu kisa 30, kisa 50. Yaya irin wani yana iya faruwa? Ka ji a damba an ce a irin jarumai na baya ka ce an yi wa mutum kisa 30 a lokaci kaɗan ko kisa 20. Ya kake ganin wannan magana?
Kamar wani jarumi kenan aka
Eh, to a baya dai na so na ji akwai Alimura ne ake cewa an masa wannan kisa, ya kai wani ko makaɗi ne dai ko mawaƙi ne dai wanda ake cewa an yi masa akwai wani an masa kisa 30 a wannan lokaci.
Ma na ji wannan.
To ya kake ganin wannan magana? Kana ganin cewa ana iya samun wannan a
Na ji wannan hirai, ka gane ba Musubahu?
Na'am.
Shi ai in mai faɗan magana wawa ne aka ce mai ji mai ba mahaukaci ba ne, ko ba haka ba ne? Ai jarumi kamar Alin Mara, kamar Jafaru, kamar Bala Yaro, kamar Mamman Ɗan San Inna.
Ai wa'annan irin wa'annan su ai wuri ake ba su. Ka taba jin inda aka yi ma mutum jarumi, jarumin ɗan dambe kisa 30? Wanda gaba ɗaya jarumi in ya kai jarumi har ya gama damban, kisan da aka yi mai kirgagge ne. Shi wannan ya faɗi san ran shi ne kawai.
To kana ganin haka baya iya faruwa ma?
A gade ɗan dambe irin Alin Mara bai faru, wallahi bai yiwuwa. A ce wai mutum ɗaya ya mai kisa 30, yo gaba ɗaya damban nashi kisa har ya gama shi kisa nawa aka yi mai? Kisan da aka yi mai ya kai 30 ɗin? Ai tun da ya fara sunan dambe, ban sani ba ko yana koyo, amma tun da ya fara hitowa hilin dambe a ce Alin Mara, ai ya yi ƙarfin kisa 30. Wai ɗan damba ɗaya ya mai 30, kai har ya gama damba ma an mai kisa ba a yi mai kisa 30. Kai ba ma shi ba, gwanin ɗan damba kamar shi, Allah ba a yi mai kisa 30 in dai gwani ya kai kamar Alin Mara.
Ko a kudu ko a
Ko a ina yake, ai mai gwani kamar shi wanda ake kira Alin Mara, kamar Jafaru haka, kamar Mamman, kamar Bala Yaro. Ha ba ai wannan ba a bayyane yake wannan. Ya za a yi ma gwanin ɗan damba kisa 30? Ai ba ta yiwuwa wannan.
Gaskiya ne.
Labari.
To Sunusi, da yawa za ka ji a baya lokacin da ake fafata dambe.
Na baya bayan nan ai mu ba a yi mana 30, balle kamar Alin Mara.
Gaskiya ne.
A ce wai mutum ɗaya ya man ni kisa 30. Yo ai ni kisan ma da aka yi man kilgal ba su in dai lokacin da na cira ne na aka fara cewa Sunusi ɗan Auta. To ai ko ni ba a yi man kisa 30 ba, balle Alin Mara.
To yanzu Sunusi, lokacin da ka cira ka fara tasowa, wani ɗan dambe ne ya ma kisa mafi yawa?
Gaskiya ɗan damban da ya man kisa mai yawa, aini duk abokin dambe na ba wanda ya man kisan da ya kai uku. Babu shi. Eh, za dai a samu wa'anda suka yi man biyu, wa'anda suka yi man ɗaya, duk akwai su. Amma gaskiya ina ganin ba ɗan damben da ya taɓa yi man kisa uku. Ba.
To Sunusi Auta, kafin ka daina dambe, kana dab da lokacin da kana kan gargara za ka aje. Akwai kamar mu ce tasowar Shagon Mada. Shagon Mada a lokacin shi kuma yake kan ganiyarsa, yake ta bige-bige a damba a wannan lokaci. To ko Sunusi ya dan masa da Shagon Mada yake a ƙarshe ƙarshen nan, dan na ga yana ta kai muku farmaki da kai da Sanin Gidan Ɗan Kande. To amma ba mu san kai ya kuka karke da shi ba, ya kuka karke da Shagon Mada?
Eh, Shagon Mada mun yi dambabbaki da shi. Dan ni gaskiya ka gane ba, lokacin da Shagon Mada ya taso, dama ai abin da ya rage mai dama ya gama ya kai ga arewa ta dama ai ni ne da Sani. Don mu ne manyan, mu kuma ne, don duk sauran abokan damban nashi ƙasa suke da mu. To da ya kai gare ni yana so ya isa ga Sani. Amma ni ya yi bakin ƙoƙarin shi na ya bige ni, amma bai taɓa bige ni ba, kuma ni ma ban taɓa bige shi ba. Amma mun yi dambe kare jini bili jini da shi, damban mu ma bai kirguwa. Saboda ni ban taɓa shigowa ya ja ni na ce mai ban yi ba. Bai taɓa ba. Kai wani lokacin ma ko makaɗi bai sanin mun kama juna, sai dai ya ga mun taka damba kawai. Bai sanya aka yi muka kama juna da shi ba. Dan da ya kalle ni in damba yake so da ni na sani. Ni ma da na kalle shi in damba yake so da ni na sani. Dan wannan damban a wannan lokacin shi so yake ya gama da ni ya kai ga Sani. Ya gama da ni ya kai ga Sani. To da ya shigo hili dama ina kallo na, dama in dai da ni yake son damba na san abu kawai kara zan hiddo in ci gaba da naɗi. Shi ma ina ganin na hiddo zai ciro. Yana gamawa sai dai mu zo mu taka hili, ba sai makaɗi ya haɗa mu ba. Wannan haka take. Amma bai taɓa bige ni ba tun da yake.
To misali damban ku ya kai nawa?
Gaskiya aƙalla damban mu iya Kaduna kawai, ina ganin damban mu da Shagon Mada zai iya kai 20 ma.
20. Kuma baka taɓa bige shi ba, bai taɓa bige ka ba?
Ban taɓa bige shi ba, bai taɓa bige ni ba. Eh, muna dai cin kunama kwaɗo gaskiya. Eh, ana ciwuwa sosai.
To Sunusi, yanzu misali gashi ka daina dambe, kuma ba mu sani ba wace fansa ce wacce ka tafi ka batta kake jin haushi har yanzu baka karɓa ba.
Gaskiya mutum ɗaya ne ya taɓa bige ni wanda nake na ji haushi. Ko shi kuma ni ma na san dalili. Ba gaskiya ba. Amma to Wanda ya bige ni na tafi da haushin shi. Isuhu Shandan. Isuhu Shandan shine ya bige ni. Wannan kisa da Isuhu ya ma ya ƙona min rai sosai. Saboda duk girman shi ni na raina shi. Don ba zato ba tsammani. Akwai wani abu da aka ɗan sa ni na yi. Ni ma na san na yi kuskure ko ba gaskiya ba. Shi yasa ina blaming ɗin wannan abun shine Ya bige ni, gaskiya ne.
Ya sa ya bige ka. Na'am.
Yawwa, saboda ka san duk abin da baka yi believe da shi ba, in har ka zo ka yi, to ana iya samun ma akasi.
Akan wannan dambe.
Eh.
Eh.
Dan ni a dambe gaskiya ni ban iya wasu 'yan kauce-kauce ba.
Gaskiya ne.
Dan da ka gani ni da laya, ni kawai roƙon Allah na sani.
To Sunusi, a da lokacin da kake tashi, in ban manta ba dai muna tare da kai a wannan lokaci. Sunusi na Arewa in ya buge mutum, in bai zo wani zubin ya zo ya ɗaga mutum ba, sai mutum ya daɗe bai dawo ba. Me sir?
Eh, lokacin da ake kai ka bige kai ka ɗaga, ɗan auta na Arewa, Kano kenan.
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
Kano kenan wannan lokacin. To a wannan lokacin gaskiya ka gane ba, sirrin ba wani abu ba ne ba, lokaci ne kawai. Amma har ake ma canfa kamar cewa in ban ɗaga ba ma mutum ba zai tashi ba. A wannan ba wani abu ba ne ba, lokaci ne kawai. Lokaci ne kawai, saboda a wannan lokacin hannuna garau yake. Ka san daga baya na samu wani akasi haka. Na samu akasi saboda akwai wani a nan Kano ɗin. Ka san Kano fa ba faɗan dambe ke dambe ba. 'Yan kallo ke mai dambe.
Spota ne. Na'am.
Yawwa, to a wannan lokacin gaskiya kuma suna da ƙungiya mai ƙarfi. To wa'annan mutane su suka yi man asiri. Don za ka ga mafi akasarin dambe na daga baya bayan nan, za ka ga yadda nake dukan mutum. To inda na gode ma Allah ga dambe, ba a yawan bige ni. Dan a wannan lokacin, lokacin da aka kashe man hannu, inda a ce ana yawan bige ni da tawa ta ƙare tun da wuri.
Gaskiya ne.
To sai Allah Ubangiji ya sa duk yadda ka kai da zahinka ka kai ɗan dambe, to in muka yi dambe da kai fa sai ka san ka yi dambe.
Gaskiya ne.
Dan sai ka ansa. Sai na hahaɗa ma to.
To yanzu misali Sunusi, a yanzu muna wannan magana, yanzu Sunusi zai kai shekara nawa a duniya?
Eh, gaskiya ina ganin zan kai shekara 40 da wani abu.
Za ka kai shekara 40 da wani abu. Eh?
Eh.
Ka ce kama ɗan girme ne kenan.
Haka nake sa rai.
Eh.
Zan kai shekara 40 da wani abu.
To yanzu misali Sunusi, gashi dai a zahiri kowa ya ganka zai ga da ƙarfinka da komai, wanda a yanzu ma a yanzu aka ce Sunusi ya da dan ba zai iya cin abinci, kuma gashi yanzu damben ya zama kuɗi, kuma gashi yanzu dambe za ga an sa motoci lokaci kankani an sa 500,000, wanda a inda kake yanzu da ƙarfinka ake ganin cewa an ka dawo za ka ci abinci. Ya Sunusi yana ganin dambe ya zama kuɗi kuma yanzu ya ƙyale shi?
Eh, to ai ka san girma. Girma ya zo. Dan a yanzu in na tsaya ina kallon dambe, sai in ga ai mun yi wauta ma sosai. Ba ƙaramar wauta muka yi ba.
Eh.
Dan ni yanzu abin da nake ɗaukar ɗan dambe ba ƙaramin jarumi nake ɗaukar shi ba.
Eh.
Saboda girma ya kama. Amma ko yanzu, ko yanzu in zan tuɓa rigata in yi dambe, ban ce ba za a bige ni ba, za a bige ni saboda lokaci ya wuce.
Eh. Eh. Ya wuce.
Amma sai na yi abin da duk ɗan damben da ke hilin, duk ɗan damben da ke hilin in aka tashi dambe sai ya ce kai masa waya haka.
Eh.
Eh, zan ce me sirrin?
Gaskiya ne.
Eh, saboda sanin aiki.
yanayin Daɗin, eh.
Eh, ko gobe na tuɓe, ai na bar dambe, a na bar dambe, na yi dambabbaki da yawa. Baccin na bar dambe ina ma ƙungiyar dambe, gidan dambe na ne. Gidan dambe na ne, Arewatawa suka zo suka ƙi tuɓewa. Na tuɓa rigata. Na zo na roƙe su su tuɓe, su yi ma Allah su tuɓe, ga gidan dambe ya cika. Na ce su tuɓe su yi dambe. Suka nuna ina su, na ce in ma wata magana suke da ita su bari sai an tashi dambe sai mu yi magana da su. Suka ce ina. Da raina ya ɓaci, na aro kara, gidan dambe na ne, na tuɓe, na shigo hili, yan kallo suka yi ihu. To a lokacin abokanan dambe na ba su daina dambe ba, akwai abokanan dambe na sosai. Na zo na yi dambe, na biya yan kallo, kowa ya fita kuma yana murna.
Eh.
Na daina dambe fa.
Ka daina dambe saboda bacin wannan bacin ran.
Eh. Yawwa, na shiga na biya 'yan kallo kuma kowa yana murna. Aka tashi dambe na samu kuɗi na, kuma aka tashi na ce ma arewa ta to ai ni ne ba aran. Dan haka ba aran da zan ba kuɗin abinci.
Eh, gaskiya ne.
Tunda ni ne kiɗi na, ni ne rawata.
Eh, gaskiya ne.
Wallahi kuwa.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, masu kallon mu dai kuna jin mu dai muna tare da Sunusi na Arewa a wannan lokaci, dan auta na Arewa kenan wanda kuke jin hirar shi a wannan lokaci. To Sunusi, in baka manta ba, in ba za ka manta ba, za ka iya gaya mana cewa lokacin da ka fara tashi, ka fara tasowa, wace zarra ce wacce ka taɓa hawa ka sha wahala?
To ni zarar da na hau a lokacin da na taso, gaskiya ba wata zarar da zan hau in sha wahala. Don kusan ma a Jamus yaranmu na Jamus matasa sa'annina, don group gare mu a lokacin. Don a wannan lokacin fa Musubahu nike gaya ma, in ka ji sunan ɗan damba ya fita to ya kai. Amma yanzu ai YouTube kuke tallata ɗan damba, ɗan damba da ya yi kisa ɗaya biyu shikenan sai ka ji duniya ta san shi saboda ga YouTube.
Gaskiya ne.
Amma da kau wannan lokacin jarin takka sai ka kai namijin duniya sannan ma sunanka zai fita.
Gaskiya ne.
Da ka ji an ce wane to wanan ne fa. Da ka ji an ce wane to ya kai.
Gaskiya ne.
Saboda ba media ba ce ta yaɗa shi. Jarintar shi ce ta hidda shi. A wannan lokacin da muka taso kusan a ce group ɗinmu kusan kamar ni ke hudawa ma. Saboda ina da experience ɗin da zan shiga, akwai madambata cikinmu sosai da duk wanda muka rufan mawa sai mun kai shi wallahi. Aka ce ma Nasiru Filo, Musan Kaduna, Sunusu ɗan Banza, Sunusu ɗan Auta, shagon mahaukacin tica, Siraja ɗan Malumfashi, kai muna da yawa irin mu wannan set ɗin.
Gandun ku, eh.
To amma kusan mafi akasari in dai wani babban ɗan damba ne za a hau, kusan ni zan fara yi da shi. Ni zan fara damba da shi. Dan ni gaskiya lokacin da na taso ni ban san in zo in ga wai nan ɓangaren ga ka ana ji da kai kuma ba mai yi da kai.
Ba mai yi.
Ni muna yi kawai. In dai ana ji da kai, to kai abokin dambe na ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, don haka ni ba wata zara da na hau wadda za ta tada min hankali saboda na san yadda zan yi in hidda kaina.
Gaskiya ne. To Sunusi, kun taɓa damba da Jafaru?
Eh, mun mai gidana ne sosai. Jafaru uban gidana ne, amma mun yi dambe. Saboda gaskiya dama in gaya ma ba wani ɗan dambe wanda na ci ma alwashi irin Jafaru. Saboda ɓannar da ya ma. Ya bubbuge min uwayen gida. To amma a lokacin ni matsuwa na matsu, na ci da zuci, na ƙagara ƙarfi na ya kawo in yi dambe da shi, kuma mai gidana ne. Amma shi bai san cewa ina target ɗin shi ba ne ba, ina son dambe da shi. Na matsu, to ko da na ga na fara ƙarfi na fara kawowa, to sai na fara latsa shi. Mun yi dambe da shi a Kano ƙofar ruwa, mun yi dambe da shi a Lagos. To damben mu da shi a Lagos, dan da ya kada ni ma yayi. Da ya kada ne ya juya saboda ƙarfi na bai kai ba a lokacin. Dan ban yi da haɗawa ba, amma na fara ɓanna. Na fara ɓanna dan wannan sunan ya fita, kai ka bige kai ka ɗaga. Eh, shi ma na so in bige shi in ɗaga.
Ka ɗaga.
Eh, to shi ya bige ni, a ya ruga.
Sai kuma shi
Ai bai ɗaga ba. Ya bige ni. To gaskiya na ci alwashi akan Jafaru daidai lokacin da ƙarfi na kuma ya kawo, wanda nake ganin za mu yi duk abin da ya zan rama. To ka san shi Allah ba ya mai dole.
Gaskiya ne.
To Allah ya ji kanshi da gafara.
Amin, amin.
Allah ya gafarta mai, Allah ya haime zunuban shi.
Amin, amin.
Sai
To masu kallon mu, alhamdulillah kun ji mu da Sunusi ɗan auta na Arewa tsawon kusan minti 20 mun tattauna da shi a wannan lokaci. To Sunusi, akwai masoyanka musamman a cikin wannan gari na Benin da kuma sauran ma ƙasashe kai da duka ma Najeriya gabaki ɗaya, da wanda suka kalli dambe, me zaka ce musu?
To gaskiya ina ma kowa fatan alkhairi. Ina ma masoya na fatan alkhairi, don wasu an daɗe ba a haɗu ba, in ba ta nan ɗin ba ma wani zai rinka tunanin ma ina raye ko na mutu.
Gaskiya ne.
Saboda ba yawo na cika yi ba.
Gaskiya ne.
Na dawo nan garin nan Bini da iyalina da komi. In ka ga na tafi to na je ganin gida ne, maybe in tsaya ɗan Abuja haka A dan gaisa da mutane, sai in wuce Kaduna in dan tsaya in ana dambe nan ma a gaisa da mutane, saboda an daɗe. Kano ce dai na daɗe ban je ba, kuma ita ma ina sa ran insha Allahu in na je ganin gida wannan karan zan zo Kano in samu kamar kwana 2 in gaida masoya.
To Sunusi, akwai wanda suka yi maka nisa yanzu wanda za su zo su same ka kuma ba su sanya ma za su same ka ba, in ba ne za su ji mu da kai a wannan lokaci. Muna so ka dan karanto mana lambar ka a gurguje, wacce na san dole akwai masoyanka da yawa wanda ma a yanzu in wani zai yi farin ciki da ya same ka zai kira ka a yi zumunci.
Gaskiya ne wannan. To lambar wayata ita ce 080 78 53 36.
080 78 53 36.
Yawa.
To wannan ita ce lambar Sunusi Dan Auta na Arewa. Masu kallon mu, insha Allah rabbi mu ma kanmu muna cikin wannan gari na garin Benin, kuma in Allah da ba za mu bar wannan gari ba saboda shahararren wasa da aka tanada a cikin waɗannan gidaje na gidan damben nan da za a yi in Allah kan ranar Lahadi. Masu kallo, an tanadar muku manya-manyan wasanni wanda za a kaddamar a wannan gida. Akwai damben Bahagon Mai Takwasara da yaron nan Yalan Arewa, wanda dai damban nan a Najeriya yanzu ana son wannan damba sosai. Sannan akwai damba tsakanin Sakwara da kuma Dogo Mai Takwasara. Shi ma muna nan muna zara ido mu ga yadda za a buga wannan wasanni. Kar ku bari a baku labari. Saboda haka
Damban sahe ne ka ƙara.
Yauwa, akwai kuma damban safe ne wanda za a yi shi, saboda duk wanda ke cikin wannan kewayen gari na Benin da makotan wannan gari ya tako ya taho nan garin Benin. Damban safe ne za a fara shi tun misalin ƙarfe 8 zuwa 9, tun 9 zuwa abin da ya sama mata ya sara. A wannan lokaci in Allah da ni ne naku Musbahu Kano YouTube, kuma ku ci gaba da biyo mu in Allah da za ku dinga ganin wannan hira. A Sunusi na Dan Auta na Arewa, mun gode.
To na gode ƙwarai masoyan.